Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Lisa ya na yi kissing nata. Audience ɗina, waɗanda suka bani contract, waɗanda suka duba potential ɗina, suka aminta da cewa zan iya musu abin da suke so. 90% nasu ba musulmai ba ne, sannan kuma pattern ɗin business ɗin babu addini a ciki, babu Christianity, babu Islam. Abinda audience ke so, ka ba su abin da suke so, abin da kamfani yake so, ka ba su abin da suke so. Ka amince za ka yi? Eh, na amince zan yi. Then go ahead. Ka gane? So abin da ke faruwa, muna kallon Hausa film, muna kallon American film, muna kallon Indian film, ana kissing. Cikin waɗanda suke complain akwai waɗanda suke kallo porn movie, even porn movie akwai wanda suke kallo. Ina da yaƙini akwai musulmai da dama wanda suke kallon porn movie. In suka kalla a cikin gida, sai su dawo suka kalli abin da mu muke yi. In kana abu na film, it is assume you are bringing the reality. You have to do it in a real way. She is my fiance. She is from America. I'm a Hausa man. I'm from Nigeria, Sokoto from that matter. I don't have to play like Sokoto boy. I have to play like yanda su idan yanda suka yi investing kuɗin su a kaina, they will be able to get their money back.
To
Kuɗin hotel kawai abin da suka kashe over 23 million naira, kuɗin hotel kawai, banda kuɗin Quotation.
a nan Najeriya?
Yes.
A nan, wow.
Yeah. Mun zauna mun yi kwana, ya ma fi 23 million naira. Mun yi kwana mu 13 ne tsakanin cast da crew. Abinda ake biyan duk ɗaki ɗaya a Corinthia Villa Hotel ₦70,000 duk rana, sai da muka yi kwana 30 muna aiki. Ka je kai calculating. Bacin kuɗin da muka kashe a nan Kaduna na hotel, bacin kuɗin da muka kashe a Sokoto na hotel. So idan za su
But a Sokoton ba na ga tana complaining ba wai standard ɗin hotel ɗin is substandard.
Yeah, is substandard according to her. But mutanen Sokoto is okay. Shukura Hotel ne muka yi amfani da shi. And then akwai hotel ɗin da na so amfani da shi, ana kiran shi a Solkia. But the problem is that wannan hotel ɗin harabar shi ba za ta isa a yi recording ba. Shi yasa suka yi decline wannan hotel ɗin, suka ce suna son Shukura Hotel. Saboda Shukura Hotel yana da enough space, kuma yana da abun nan frontage ɗin shi da like it. So because of the reason in sai suka choose Shukura Hotel. To kuma ni, I'm not the owner of the hotel. Whatever I made in the hotel, that's what I'm going to use. So she have the right to complain because she have never been to Nigeria. She have never even been to Africa in her life. Kuma sai ta zo ta ga wani abu differently. So in ta yi complain, it's okay.
But I'm not judging ni. Kana ji?
Eh.
Yanda kai da kai Bahaushe. Ka gane?
Eh.
Kana da addini ba? Musulunci.
Eh.
So wannan abubuwan da wannan guidelines ɗin da suka baku.
Eh.
Eh? Ba ka ganin is against your reputation ɗinka?
Eh.
Da religion ɗinka?
It is not against my reputation, but I know it is against my religion. Yeah, it is against my religion, and duk wanda ya gaya maka recording ko waƙa halak ne, ƙarya yake. So from beginning to the end, idan kana kallon waƙan Hausa ma haramun ce wallahi. In kuma akwai malami ɗaya da zai iya challenge nawa yanzu, in dai waƙa ce da kiɗa a ciki, haramun ce. In dai film ne da aka yi recording da kamera, haramun ne.
To amma ai naka different abu ne kuma ai. Naka aure ne ba, ka gane?
Yeah, but
Ka ce aure ba?
Eh.
Wancan kuma waƙa ne.
No, ina ka san abin da sana kawo wannan? Waɗanda suke tunanin mu Hausawa ne, kuma na yi abin da yake ya saɓa wa addini ko ya saɓa wa culture, shine nake I'm not trying to be rude. I'm only trying to let the people understand that wannan abin da muka yi fim ɗin nan kuma.